Sai a cika. Wasu suna yin kuskure, idan sun cika sai su girgije. To Allah baya son abin da kuma ba ku so. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna baiwa Allah abin da ku ba ku so. Idan ka je kasuwa sayan mudu, zaka ce sai an cika ma daidai. Don haka kai ma in ka saye, dole sai ka cika daidai. An samu ƙaramin mudu 4, idan ba a samu ba babban sa'i ɗaya. Wannan shi za a fi samma kowa a gida. Idan akwai mutum uku a gida, za a fidda uku na wannan. Idan akwai mutum biyar, za a fidda biyar na wannan. Sai a ce wannan shine na ɗaya, sai a ɗauka a zuba, sai a ce a je a kai mawa ne. Sai na biyu a koma cika wani shi ma ga wani, ko gwagwadon mutum nawa ne a gidan za a bada wannan, gwagwadon yawan mutanen gidan, manya da ƙanana. Idan akwai ciki a gidan, ya tabbata daga Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya fitan ma ciki. Wata akwai wata mata tana ciki a gidan, sai a ce shi ma yaron da ke cikin ciki ya fitan mai. Imam Ahmad bin Hanbal yana ganin ana fitan ma yaron da ke cikin ciki. Ibn Qayyim yayi wa'annan maganganu a cikin Zadul Ma'ad. Idan ba fi ba, ba laifi bane.